Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Yakana, wallafar Sumayya Abdulkadir. Fatina zaune a gefen gadonta ta sako Nana wadda ta samu barci, ta rungume ta a cikin hannayenta, tana tunanin mai Hadiza take nufi da ta ce ta kula da baban Munib. Ta tuno kalaman Hadiza, to ai ita ba matarsa bace, ba gidansu ɗaya ba. Ta ina za ta kula da shi, wannan bauɗaɗɗen mijin nata da ke yi mata ƙiyayya mara dalili? Idan har Hadiza na nufin ta auri mijinta ne wanda bata fito ɓarɓaro ta faɗa ba sai hannunka mai sanda da ta yi mata, to ta haɗa ta da wani al'amari wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba ta fata, kuma kada Allah ya tabbatar ta yi tarayya da Hadiza akan abin da take so. Ta tafi ta bari ba don taso ba, sai don hukuncin Allah wanda ya fi ƙarfin ɗan adam ya yi jayayya da shi. Hakika ta ɗauki alƙawarin da bata san yadda za ta yi ta sauke shi ba. Washe gari da yammaci sai ga Inna ta ƙara dawowa, Dr. Suleiman ya kawo ta. Hamza da Abdul ne suka shigo da Fati da katon ɗin madara. Sai kuma katon ɗin diaper da shimilin shopping na kayan masarufi da kayan biskit da chocolate da su Indomie wanda su Munib ke zuwa makaranta da su. Ta adana kowanne a inda ya dace. Inna ce ta ce ya je sai dare ya dawo ya ɗauke ta. A lokacin Malam Jafar ya iso, da shi da Inna da yaya suka kule a cikin ɗaki suka sakayo ƙofa. Ko me suke cewa oho, sun dai daɗe suna magana kafin ya dawo ya ɗauki Inna su wuce gida. Kasancewar a gobe ne za ta koma Bakori. Sai da ya biya da ita supermarket ya yi mata siyayya mai yawa kamar yadda ya saba, nata da na malam da na sauran ƙannansa, sannan suka wuce gida. Inna ta tuka masa tuwon semovita da miyar ganye ya ci. Ta takura shi sai ya buɗe wayoyinsa. Yana buɗewa kuwa sakonnin ta'aziyya daga likitoci 'yan uwansa da sauran abokan arziki ya soma tuttuɗowa cikin wayar. Sannan ana neman sa ofis a ranar Litinin. Don haka ko da ya kai Inna Bakori suka gaisa da mahaifinsa, bai tsaya ba. Ko da zai tafi, Inna ta ce masa, "Ni ko akwai wata magana muhimmiya da nake so mi, gashi na ga alamar kamar kana sauri." Ya ce, "Eh Inna, gaskiya kam ina cikin sauri ne, sai ko idan na dawo." Ta ce, "Shikenan, Allah ya kiyaye hanya, ya ƙara maka haƙuri da ya kana, ya shige maka gaba akan al'amarinka, ya yi maka musayar alkhairi." Har ransa ya ji daɗin waɗannan addu'o'in na Inna. Wata nutsuwa ce ta ƙara shigarsa, san mahaifiyarsa ya ƙara shigarsa. Ta ce da shi, "Ina so zuwa sanda za ka dawo in ga canji kamar yadda ka yi min alkawari, in ganka a likitanka ba mai sunan malam ba." Murmushi ya yi, wanda rabon da ya irinsa tun wani ƙarni da ya shuɗe. Litinin ya isa ofis. Ko da ya je ofishin CMD sun daɗe suna tattaunawa akan wani aiki na dashen zuciya da za a yi wa ministan lafiya. Yana ɗaya daga cikin likitocin za su gabatar da wannan aikin. Nan ya koma ofis ɗinsa ya daidaita komai ya ci gaba da aikinsa cikin ƙarfin zuciya da neman rinjaye a kanta. Sai ya zamto yana jin daɗin aikin sosai don yana ɗebe masa kewa, yana hana shi zama shiru har maraicin matarsa ya gallabe shi. Ya tarar da tilin ayyuka da yawa a ofis ɗin nasa, don haka ya zamo busy a satin nan gaba ɗaya. Ranar Alhamis ya saci jiki ya je wa 'ya'yansa siyayya, ya biya ta makarantarsu ya gansu lokacin da aka fito cin abinci. A ƙarƙashin wani benci ya zauna ya rungume su suna ta bashi labari. Ya buɗe biskit yana ta ba su suna ci suna masa hira. Tun suna damuwa da rashin momin su har sun haƙura sun dangana sun ma daina tambayar ta. Munib ya ce, "Daddy, baka zo prize giving day ɗinmu ba. Kowa babansa ya zo amma ban da mu." Nan ya kama kunnensa cikin nuna wa yaron amsa laifinsa ya ce, "I'm very very sorry Munib. Aiki ne ya yi min yawa." "To wane ne ya kawo ku?" Suka ce, "Anti Fati ce ta yi mana kwalliya ta kawo mu." Ya ce, "Anti Fati ta kyauta." Suka yi murmushi. Ya ce, "Next year ba zan sake ba, kun ji?" Nan aka kaɗa ƙararrawar komawa aji, suka fella da gudu suka nufi ajinsu, ya bi su da kallo yana murmushi cike da kewarsu. Haka yake yi a duk lokacin da ya samu sararin aiki, ya daina zuwa gidan don kar ya ga Fati, tana tuno masa da wasu al'amura masu yawa akan Hadiza, sannan kuma baya son wata alaka ta dinga shiga tsakaninsu. Shi ma kuma bai san me yasa ba, ya danganta hakan ne kawai da rashin haɗuwar jinin su na tuntuni, ita kuma ta danganta hakan ne da wulakanci kawai da raina mata wayo. Yana ganin ta kamar bata san abin da take yi ba, bayan inda wanda ya san ciwon kansa a duniya to ita ce. Sai dai tsarin rayuwarsa da ya bambanta, kowa da irin nasa tsarin rayuwar. Sun ɗauki rayuwar Bature mai zafi sun yafa shi shi da Hadiza, ita kuwa lahira ta sani ita take wa tanadi, shi yasa yake mata wani gani gani. Don haka ita ma ta yi kamar bata san yana zuwa makarantar yaran ba, bayan kuma suna gaya mata. Ana yi gobe sadakar 40 ɗin Hadiza, Malam Sulaiman, Inna Halima da bafannin Sulaiman guda biyu, Malam Sirajo da kuma Malam Umar suka iso gidan Sulaiman a Kano. A daren suka buƙaci ya kai su Karkasara, inda ya ajiye su da daddare ya wuce asibiti, da nufin cewar zai dawo ya ɗauke su.
Manya sun kule a cikin ɗaki suna magana ta gemu da gemu har da yaya da kuma inna. Yaya ta ce, ni ba na jin Fati sai dai shi Suleiman ɗin. Anya zai yi nam da al'amarin nan kuwa? Malam Suleiman ya yi shiru ya ce, ko ne ba ku san Sula ba har yanzu, yana da wani hali tun yaro. Abin da zai so sai ya fara ƙinsa tukunna. Ga yadda mahaifiyarsa take bani labari, babu jituwa ko kaɗan tsakaninsa da Fati, ita kuma ta kama kanta ba ta shiga shirginsa. Mu dai burin mu ku ba mu haɗin kai. Allah ya gani muna son zuriyar gidan nan, muna son zumunci ya ci gaba da gudana kamar yadda aka faro. Fati ita ce tafi cancanta da ta riƙe 'ya'yan 'yar uwarta. Dan a wannan zamanin da wuya a samu macen da za ta riƙe maka 'ya'ya har uku duk sanda take maka kuwa. Sannan kuma mun yaba da hankali da tsarin rayuwar Fati. Muna sa ran yaran za su tashi da kyakkyawar tarbiyya har zuwa girman su. Fati ba za ta dawwama a gida tana bautar yaran 'yar uwarta ba, dole wata rana za ta yi aure. Ranar da hakan ta faru kuwa, yaya Suleiman zai yi da yaran nan? Gashi suna karatunsu mai kyau a nan, balle mu tafi da su ba kori. Fati ita ce tafi cancanta da ta maye gurbin 'yar uwarta a zuciyar Suleiman. Don haka muna neman haɗin kanku, yardarku da amincewarku. Shin an ba mu Fati? Da ƙarfinmu muka zo, da sadakinmu a hannu, gobe muke so bayan an shafa addu'ar Hadiza ɗaura auren Suleiman da Fatima. Malam Jafar ya ce, tun kafin ku yi wannan tunanin na riga ku yin sa, kun da ya riga ni furtawa ne kawai. Tabbas duk matar da Sule zai aura nan gaba ta riƙe masa marayunsa ba kamar Fati ba, wadda ta san ciwon su, ta san ciwon yar uwarta. Sannan Hadiza ta yi wani abu a ranar da za ta koma ga mahaliccinta wanda ya tsaya min a rai ƙwarai da gaske. Ta kama hannun Suleiman ta hada da na Fati, sai dai ban ji me suke cewa ba. Fati yarinya ce mai biyayya, ba za ta tsallake umarninmu ba, amma kamar yadda Sa'adatu ta faɗa, da kyar idan shi Suleiman ɗin zai amince da hakan, sannan ya wuce matsayin da za a ce za a yi masa aure ba tare da saninsa ba. Alhaji Umar ya ce, ku bar wannan a hannunmu, kamar yadda Fati take mai biyayya, shi ma Suleiman ɗin mai biyayya ne. Iyayensa ba su taɓa saka masa kara ya tsallake ba. Ina da yaƙinin zai yi biyayya ga mahaifinsa. Kuma a daren nan za mu sanar da shi ba wai sai gobe ba. Ga sadaki nan ₦20,000, ga kuma goro daga aljihun ni waliyinsa. Jikina ya bani alheri ne za mu kulla, don irin wannan auren na son zuciyar iyaye ba karamar falala ake samu a cikinsa ba. Kowa ya jinjina kai, yayi ta ce, ni ma a daren nan zan sanar da ita insha Allah. Da haka taron ya tashi, yayi daidai da sallamar Suleiman a falon. Dukkaninsu suka amsa, fuskar kowannensu cike da walwala da annuri. Malam ya ce, faɗuwa ta zo daidai da zama kenan, ita ma Fadiman kawai a kirawo ta. Yayi ta tashi ta fita don kiran Fati. Tar da ita ta yi tana yi wa su Munif shimfiɗar kwanciya, goye take da Nana. Yaya ta yaye labulen ɗakin ta ce, Fati kin kwanta ne? Ta ce, a ayin na ina da ya harama. Ta ce, to biyo ni ɗakin malam yana son yin magana da ke. Ta soke goyon ta zura hijabinta ta bi bayan yaya har ɗakin malam. Ta sha mamakin ganin taron ɗakin har da baban Munif wanda ke can sunkuye da kai a gefe. Ta yi sallama cikin sassanyar muryarta. Dukkaninsu suka amsa mata amma banda Suleiman wanda ya fara shan jinin jikinsa akan wannan taron domin shi aka yi shi. Jikinsa ne ya yi sanyi, gabansa ya soma faɗuwa, haka nan gwiwoyinsa ya ji su kamar an rarraɗe su da murfin kwano. Nan ta samu gefen inna ta zauna, ita ma jikinta ya soma kyarma don ba ta son a turke ta a cikin mutane. Iyayen dai na duban su suna nazarin kowannensu, sun fahimci dukkaninsu a firgice suke, amma firgitar ta fi ƙarfi ga Suleiman. Wannan taron na menene? Malam Suleiman baya shiga ƙanƙanuwar magana. Sai da suka tabbatar sun dan samu nutsuwa, sannan Malam Suleiman ya dubi ɗansa ya ce, mai sunana, wani abin alheri ne za mu yi maka, da fatan za ka karɓa hannu bibbiyu. Bai yi magana ba, amma ya ɗago ya dubi mahaifin nasa ya ci gaba da cewa, muna ƙara yi muku ta'aziyya, sannan muna so ku sani cewa dukkan abin da Allah ya tsara akwai hikimar yin hakan a cikinsa. Mun zauna mun yi tunani, mun yi shawara, mun yanke cewa Fati za ta maye gurbin ‘yar uwarta gare ka, ku ci gaba da raino da tarbiyyar ‘ya'yanku kamar yadda mahaifiyarsa ta fara yi musu, kuma ‘yar uwarta ta karɓe ta. Allah ya riga da ya haɗa mu, zuriya ta haɗa mu. Don haka Suleiman, ba na son ka da wani aure in dai ba jinin gidan nan ba ne. Za mu yi alfahari da ku idan kuka taushi zuciyoyinku kuka yi mana biyayya. Allah zai nuna wa Hadiza har cikin kabarinta cewa ke Fati kin rungumi iyalinta, kin rungumi mijinta, baki bar rashin ta rayuwa ya ta gayyara su ba. Sannan kuma kai Suleiman, Hadiza za ta yi farin ciki da kai idan har ya zamto ka rungumi amanar rayuwar 'yar uwarta ta hanyar aure, wadda kowa shaida ne akan ba ta da kamarta. Muna neman haɗin kanku. Shin za mu samu Fatima da Sulaimanu?
Da a ce Malam Suleiman ya lura, da ya ga irin zufar da ke ambaliya a fuskar jikin Suleiman yayin da gudun jini ya katse a jikin Fatima, idanuwanta suka juye suka kada suka yi jazir, hanjin cikinta ya dunkule waje ɗaya, kwaɗan yatsanta ta kasa ɗagawa balle ta motsa bakinta. Tana addu'a cikin zuciyarta idan mafarki take Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya yi gaggawar farkar da ita. Sai dai a ɓangaren shi Suleiman ɗin ya so a ce shi da iyayensa ne kaɗai suka yi wannan maganar, da a take zai ce da su idan ƙasa da sama za ta haɗu ba zai amince ba. To an ce wai ko mutuwa tana kunyar iyaye, balle iyayen Hadiza, ya za a iya buɗar baki a gabansu ya ce baya son jinin Hadiza? Shi tun da ya rasa Hadiza bai ƙara tunanin nan gaba zai ƙara yin aure ba, bai ƙara tunanin wai yana da future ba, balle ya yi tunanin yin aure. Kuma a rasa wacce za a aura masa sai wannan yarinyar da bai san a matsayin da ya ajiye ta a zuciyarsa ba. Duk da yadda take hidima da 'ya'yansa, Fati bai taɓa burge shi ba. Allah bai sa masa ƙaunarta a zuciyarsa ba. Sannan kuma wai auren ma daga yin 40 ɗin Hadiza, sannan kuma wai da shaƙiƙiyarta. Fati ba taɓa burge shi ba, balle ya so ta. Bai taɓa tunanin irinta a matsayin matarsa ba. Yaya ma za a yi wannan kidahumar yarinyar 'yar sakandare ta maye gurbin Hadiza? Ta yaya mahaifansa suke tunanin zai iya rayuwa da ƙanwar Hadiza? Yaya da girmansa kenan ya yi mu'amalar aure da ita? Kwarai ya fahimci abin da Hadiza ke nufi tsakaninsa da Fati a ranar da Allah zai ɗauki ranta, amma ba zai iya cikawa Hadiza burinta ba. In dan ‘ya'yansa ne a bashi abinsa ya riƙe ko kuma ya baiwa inna. Karatun nasa a birnin Kano ai ba dole ba ne. Ba sai an makala masa auren da bai san yaya zai yi da shi ba. Malam Jafar ne ya ce, dukkaninku kun yi shiru, ko da yake shiru alamar amincewa ne, to ku tashi ku je, Allah ya yi muku albarka. Dama mun sanar da ku ne kada sai gobe ku ji an ce za a ɗaura aure, ku ce ba a sanar da ku ba. Idan kuma akwai mai magana a cikin ku to yayi, a shirye muke da mu baiwa kowannen ku haƙƙinsa. Inna tana murmushi ta dubi Suleiman ta ce, ni na san mai sunan malam ba zai ki abin da muke so ba. Jikinsa ne yayi sanyi kalau, ya nemi dukkan wata hujja da zai bayar ya neme ta ya rasa. Zuwa lokacin Fati ta miƙe za ta fita, jiri na ɗibanta, ta dafa bango ta samu ta bar gurin. Ta nufi ɗakinta ta ɗauki 'yar jaririyarta wadda ke ta tsala kuka a dalilin ta manta bata sanya ta gidan sauro ba. Sauro ya hana ta bacci. Shi ma bai yi magana ba, yana jin su suna ta kiɗansu suna rawar su suna addu'o'i, sai albarka da fatan alkhairi a gare shi suke yi. Gwiwa a salibai fito jikin mota ya baro su suna ta sallama. Kimanin ƙarfe 11 dare garin Kano ya yi tsit sai iskar hunturu da ke kaɗawa. Malam Jafar ya ɗauko tabarmarsa ya shigo cikin gida daga sauran ƙofar gida. Zai gifta ta ɗakin Fati ya jiyo shekar kukanta. Ya dakata ya ɗaga labulen yana kallonta. Tana zaune a kan darduma ta kunshe fuska cikin hijabi sai kuka take yi. Ya ƙarasa shigowa cikin ɗakin ya ce, Fadimatu, kukan me kike yi ne? A razane ta cire kai ta dube shi, idanuwanta sun yi jawur, sun yi luhu-luhu alamar ta yi kuka har ta gode wa Allah. Malam Jafar ya zauna a wata 'yar kujera da ke ɗakin yana fuskantar ɗiyarsa. Nana ta soma motsi alamun za ta tashi daga barcinta, ta soma jijjiga ta. Ya jima bai yi magana ba sai da Nana ta koma barcin ya ce, gaya min damuwar ki Fadimatu, ni mahaifinki ne. Ta share idanta da hankici ta ja shashsheka kafin ta ce, babu komai baba. Ya jima yana kallon ta sannan ya yi murmushi ya ce, kina tuhumar mu da yi miki auren da baki so ko? Auren mijin 'yar uwarki. Ki yi haƙuri, alheri muke nufin ku da shi, ba za ku gane ba sai nan gaba idan kun gano gatan da muka yi wa rayuwarku. Fati ta yi shiru tana sauraron babansu, ta ga cewa wannan ita ce damar da ta ƙarshe, daga gobe za a zarga mata igiyoyin wanda ta tabbatar baya son ta. Ta kai kanta ƙasa tana kuka ta ce, ku yi min alfarma baba. Baba, baka taɓa sa ni in yi wani abu na shallake maganar ka ba, amma a wannan karan ina so ka duba hujjojina. Baba, Dr. Suleiman baya so na. Baba, Dr. Suleiman ya fi ƙarfi na, ban da ilimin da zan jera da shi a matsayin matarsa. Baba, Suleiman ba zai taɓa son wata ba, bayan san da yake yi wa yaya Hadiza, ko ne ba ku sani ba, amma Dr. Suleiman tun fil azal ya tsane ni, ban san laifin da na yi masa ba, ban taɓa gaishe shi ya amsa ba, haka zalika bai taɓa duba ni a matsayin jinin Hadiza ba, balle ya yi la'akari da wannan ya ƙaunace ni. In dai dan ‘ya'yansa ne, ai ni ma ‘ya'yana ne, zan ci gaba da riƙe su ba sai na zama matarsa ba. Ya ce, amma za ki zama matar wani ko? Kuma babu wanda zai aure ki da zugar 'ya'yan yayarki, wanda 'yar uwarki ta damƙa miki amanar su ko? Na ji hujjojinki Fati, ina kuma yarda ba za ki yi min ƙarya ba. Amma ni ma ina so in tambaye ki, wani abu ne Hadiza take da shi wanda ya kai ta ga matakin zama matar babban likita irin Suleiman?
Tana ‘yar talakawa kuma mace kamar ki ko? Babu ɗigon tunani ta ce ilimi. Ya ce a ina ta samu? Ta ce fita ta yi ta nema. Ya ce idan haka ne ke me zai hana ke ma ki fita ki nema? Ta ce ba zan iya irin nata ba baba. Ya yi marmashi ya ce duk ilimi sunansa ilimi, ballantana kuma iliminki ya fi na kowa ya fi na komai. Ilimin Alƙur'ani ne da ke wanda ya ƙunshi dukkan rayuwar duniya da lahira baki ɗayanta. Ke ɗin nan ba a bar wulaƙantawa ba ce, ‘yar baiwa ce, mahaddaciyar Alƙur'ani. Wallahi tallahi a rayuwar duniya da lahira ba za ki taɓa tozarta ba. Sannan dan kina gaishe shi baya amsawa sai ki ce baya son ki, me kika yi masa? Mutum ne mai kyakkyawar zuciya. Shekaru ɗaiɗai har 7 da na yi tare da shi ban taɓa ganin wata halayya ta banza a tare da shi ba. Tun da ya auri ‘yar uwarki ba taɓa jin kansa ba, ba ta taɓa yin yaji ba, ba taɓa kawo ƙararsa ba. Sai ki yi tunani mai Hadiza za ta yi ta samu wannan fificiyar soyayya a zuciyar mijinta tunda kin zauna da ita, ke ma ki kwatanta ko ba duka ba, ki gani mana idan baki samu ba. Share hawaye ta yi ta ce baba, ai ni gani na yake yi a yar ƙauye, gashi ni kuma ba zan iya yin irin rayuwarsu ba, mai yasa ba za ka gane ba ne? Ba ni da abin da zan burge shi da shi, don Allah baba ka aura mun kowane ne, komin yawan matansa da yawan shekarunsa, na rantse da girman Allah zan zauna da shi, amma kada ka kai ni inda ba zan yi kwarjini ba, inda za a wulaƙanta ni, inda ba za a so ni ba. Yayi marmashi ya ce babu inda zan kai ki sai gidan Suleiman. Na kuma tabbatar miki kowa yanzu bai so ki ba, wata rana na zuwa da zai so ki kamar ‘yar uwarki ko ma fiye da yadda ya so ‘yar uwar taki. Daina kukan nan haka kin ji, kada ya haddasa miki ciwo. A duk lokacin da kika yi sujjada a cikin sallolin farilla ki ce Allah ka sanya soyayya ta a zuciyar mijina. Zaki sha mamaki Fadima, ki sanya wa zuciyarki salama. Shi da yake namiji ma bai bijire wa iyayensa ba sai ke, dan Allah kada mu yi haka da ke Fadimatu. Na san ki kuma na san halinki, na tabbatar ba za ki bani kunya ba. Ki yi min alƙawari za ki zauna lafiya da mijinki, ki yi min alƙawarin za ki yi masa biyayya, kuma ki yi min alƙawarin za ki bashi soyayya irin wadda shaƙiƙiyarki ke bashi, sannan kuma ki yi alƙawarin ba za ki taɓa kai ƙararsa wani waje ba. Ke ko mu ɗin nan ma ban yadda ki kawo ƙararsa gare mu ba, ballantana iyayensa. Dukan abin da ya yi miki na rashin daɗi ki yi haƙuri ki yafe masa cikin zuciyarki kuma ki yi masa uzuri. Wannan shi ake kira da halin yakana. Sakayyarki na wurin Ubangiji. Tana kuka sosai ta ce na ji baba kuma na yi maka alƙawari. Ya ɗaura hannu a kanta ya ce to Allah ya yi miki albarka, ya baki juriyar riƙe 'ya'yanki, ya sa su ma mahaddata alƙur'ani ne kamar ki. Tashi ki ɗauro alwala ki ci gaba da neman yardar Allah da kuma yardar mijinki. Shi kuwa Dr. Suleiman yana tuƙi ne amma hankalinsa baya jikinsa, in banda tafasa babu abin da zuciyarsa ke yi, amma kamar wanda aka ɗinke wa baki ya kasa cewa da iyayensa komai, waɗanda ke ta hirarrakinsa akan karamcin iyayen Hadiza. Har suka iso gida ya kai su ɓangaren da ya tanada don kwanan baƙi wanda ke daga wajen gida, inna kuma ta wuce ɗakin da yake na Hadiza. Shi ko faɗawa ban ɗaki yayi wanka sannan yayi alwala, sai jini ya ɓalle masa ta hanci, haka ya tsaya yayi ta kwarara haɓansa. Yana bin sa da ruwa yana wucewa. A duk lokacin da yake cikin takurarriyar zuciya haɓo yake yi, nan ya soma yi wa kansa taimakon gaggawa har jinin ya tsaya. Ɗakin kwanansa ya nufa wanda yanzu ya zama kaca-kaca saboda rashin gyara. Ya ɗauko wata rigar baccin Hadiza ya kwanta a rigingine. Ya ɗora rigar a fuskarsa yana shakar ƙamshin Hadiza na dindindin. So da ƙaunar matar tasa shi ke ɗawainiya da shi. Ya lamshe ido ya shafo makwancinta. Katon fili ne ya yi masa sallama, wasu irin ɗumammun hawaye ne suka margino ta gefen idanuwansa. A sannan ne tunanin shirmamman auren da za a yi masa a gobe ya dawo masa cikin kwanya. Eh, shirmamme mana, don bai ɗauki wannan aure da sunan aure ba, amma a yadda inna da malam suka sanya ransu da zuciyarsa a auren nan, idan ya ce baya yi, ya tabbatar zai ɓata goma ne ɗaya bata gyaru ba, don za su yi fushi da shi sosai, sannan kuma ba za su fasa ba, don malam baya yin magana biyu, sannan kuma ransa zai ɓaci, kuma ba za su taɓa shiryawa da shi ba. Don haka maganar ya je ya ce da inna bai yarda ba ko bai amince ba, kamar yadda zuciyarsa take kimsa masa ba ta mata so ba, illa ya zuba musu ido kawai sai yadda suke so. Sai dai ya san yadda suka kawo yarinya haka za su dawo su ɗauki abarsu. Shi mijin mace ɗaya ne a duniya da lahira, wato Hadiza. Bayan ita ba shi da sauran buƙatar komi daga kowace ɗiya mace, ballantana kuma ƙanwarta, duk da Allah ya halatta masa, amma ai da kunya ya haɗa rayuwa da ƙanwar Hadiza. Balle wannan yarinya da bai san irinta ba, sannan Allah subhanahu wata'ala bai halicci zuciyarsa da ƙaunarta ba. Kwata-kwata bata waye ba, sannan kuma babu isasshen wanka a jikinta, balle a je ga ado irin na 'ya'ya mata. Kullum cikin tsummo kara take, yo tsummo kara mana.
Kyawun surar ta ta tashi a banza tunda bata san yadda za ta yi ta gyara kanta ba. Shi duk ma ba wannan ne ya dame shi ba, kawai ransa baya son Fatima Jafar ne, duk da kasancewar ta kanwar Hadiza. Jikinsa ya sha bashi cewa akwai wani al'amari mai girma tsakaninsa da yarinyar tun daga sanda ya fara ganin ta cikin ƙwayar idanuwansa. Wani abu mai girma ya afku a rana ta farko da ya ganta a matsayin kanwar Hadiza, amma bai taɓa kawowa cewa aure ba ne. Yadda Fati ta kwana ido biyu, haka Dr. Suleiman ya kwana idonsa biyu, kowannensu zuciyarsa na zugi. Sai dai ita Fati ba ta ƙin al'amarin, musamman idan ta tuna da alƙawarin da ta ɗaukar wa 'yar uwarta. Damuwarta shine Suleiman baya son ta, ga kuma wani ɗan karen tsoron zama da shi don ƙara a cikin zuciyarta. Shi ko tunanin yadda zai iya tsallake auren yake yi ba tare da ya ɓata wa iyayensa rai ba. Ya san a sake dai bai isa ya ce ya sake ta ba, daga ƙarshe ya yanke wa kansa shawarar da yake ganin ita ce za ta fushe shi. Don haka ya samu sa'ida har ya samu ya kwanta ya rantsa idanuwansa. Kwanciyarsa ke da wuya aka soma kiraye-kirayen salar asubahi, ya ɗauro alwala ya gabatar da rakatayn alfijir kamun ya ɗora da farillar, ya yi addu'o'i sosai sannan ya koma ya kwanta. Zuwa ƙarfe 7 ya tashi ya feso wanka, ya ɗebi koriyar gizna sabuwa. Sai shaƙi take yi, ya fesa turare ya sanya hula, ya fito kamar saurayi ɗan shekaru 27, ba za ka ce shi ne ya aje Munib ba, zuciyarsa wasai da hukuncin da ya yanke wa zuciyar tasa. Ya fito ya janyo ƙofar ya iso falo, nan ya tarar da Inna ta haɗa musu kalaci, kunun gyaɗa ne da kuma da fadukan taliya, kasancewar a gurguje ta yi, dan dai ya samu ya ci wani abun kafin ya fita. Ya je ya shigo da su malam suka yi kalacin gaba ɗaya, daga nan suka nufo Karkasara. Kofar gidan Malam Jafar ya cika makil da jama'a waɗanda suka zo addu'ar 40 ɗin Hadiza. Aka rarraba alƙur'anai, aka yi mata sauka, sannan aka yi addu'o'i na musamman. Daga nan kafin mutane su watse, waliyai suka gabatar da ɗaurin auren Dr. Suleiman Suleiman Bakori da kuma Fatima Jafar Maiyadi akan sadaki ₦20,000 kacal. Mutane suka yi ta mamaki tare da sanya albarka, domin dai an yi koyi da faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam Jafar ne ya dubi Inna Halima ya ce, babu buƙatar wata bidi'a, gobe Suleiman ya zo ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa su tafi, Allah ya yi musu albarka. Fati da ke uwar ɗakin yaya tana jin dukkan abin da ke faruwa a gidan, ta takure a bayan labule sai gurshaƙen kuka take yi, goye take da 'yarta sai makyarkyata take yi, ta rasa inda za ta sa ranta ta ji daɗi. Shin rayuwarta da wadda za ta je ta tarar wace irin rayuwa ce? Shin menene makomar rayuwarta? Ta tabbata kuma a ko'ina za ta yi rantsuwa akan cewa Suleiman Bakori baya son ta, takura masa kawai aka yi. Yayi Hadiza ta ɗora mata nauyi da ƙananan shekarunta wanda ba za ta iya saukewa ba, amma idan ta tuno nasihar da babansu ya yi mata a daren jiya sai ta ji sanyi a cikin ranta. Jinyin nana neman ta ne ta yi saurin shigewa ban ɗaki, ina ta ɗaga labule ba ta ganta ba, ta ce da yaya bata nan, wataƙila ko ta shiga ban ɗaki ne. Daga nan suka ci gaba da hira ita da yaya akan maganar lefe. Ta ce za ta saka suru masa haɗo ko gidanta ne sai a kai mata daga baya. Yayi ta kafe akan cewa wallahi sun yafe, ko tsinken Suleiman ba za su karɓa ba, ai an riga da an zama ɗaya, sai dai kawai su biya yara da addu'a. Amma Inna ta ƙudire a ranta cewar sai an yi wa Fati lefe irin wanda ake yi wa kowace irin yarinya budurwa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.